Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Nasis Nocha, wanda muke kawo muku abubuwan da suka shafi tutorial videos na anatomy da sauransu. Idan mutum ya san bakon zuwa yake a wannan sabon YouTube channel namu, ya taimaka ya danna mana subscribing, ya yi liking, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zai zo masa. Kamar yadda kuke gani, yau abin da za mu yi bayani shine blood flow through the heart. Wannan hoton na farko ya mana bayani ta hanyar illustration yadda blood flow through the heart yake a sauƙaƙe, wanda in mun shiga cikin bidiyon, in mun ƙara yin bayani, mutum zai fahimta. Wannan hoton na biyu shi ma haka, ya yi bayani ta hanyar illustration, shi ma ta hanyar zanen heart ɗin. Gane ya yi arrow daga mataki kaza zuwa kaza zuwa kaza har zuwa lokacin da cycle ɗin na blood flow through the heart zai kammala. Mu cikin bidiyon mu gani. Kamar yadda muka sani cewa muna da arteries da vein. Arteries suna ɗaukar oxygenated blood, su kuma vein suna ɗaukar deoxygenated blood. Red yana representing ɗin oxygenated, shi kuma blue yana representing ɗin deoxygenated blood. Kamar yadda muka sani, akwai superior vena cava, ga ta nan, wadda take a cikin heart. Ita tana kawo jini ne from the head, neck, upper limbs da kuma chest ta kawo shi zuwa ga heart. Ita kuma inferior vena cava tana kawo wa ne from the trunk, viscera da lower limbs ta kawo shi zuwa ga heart. Daga ƙarshe gaba ɗaya jinin zai haɗu zuwa ga mi? Zai haɗu cikin right atrium. Idan ya haɗu cikin right atrium, tricuspid valve zai yi allowing ɗin jinin ya shigo into the right ventricle. In ya shigo cikin into the right ventricle, gashi nan ya shigo, in ventricle sun kai contraction, zai yi forcing ɗin blood into the pulmonary artery through pulmonary valves. Pulmonary artery, kamar yadda muka sani, tana da branches guda biyu: akwai right and left pulmonary artery. Right will go directly into the right lungs, while left will go directly into the left lung for oxygenation. Lokacin da jini ya shiga cikin lungs, an kai oxygenation nashi, oxygenation zai taking place, an kai oxygenation nashi, don haka jinin zai dawo mi? Through pulmonary veins. In ya shigo through pulmonary veins, zai shigo zuwa ga mi? Left atrium. Idan ya shigo cikin right atrium through the guidance of mitral valve, zai shigo cikin left ventricle. Left ventricle za su yi contraction ta yi forcing ɗinai into the aortic arch. Aortic arch, kamar da muka sani, aorta can tana da branches guda uku. Wa'ancan upper ɗin za su yi supplying ɗin head, neck da upper limbs and chest. Shi kuma wannan descending aorta wadda ta yi daga ƙasa za ta yi supplying ɗin trunk, viscera da kuma lower limbs, ko dai mu ce gaba ɗaya lower part of the body. So haka cycle ɗin jini, gashi nan kamar yadda muke gani, haka cycle ɗin jini yake na blood flow through the heart har ya kammala. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku,
Liking, sannan ku danna mana subscribing na wannan YouTube channel namu, ta yadda duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo za a sanar da ku.